Manzon Allah ya ce tir da bawa, bawan da ya kasance ya yi riko da son zuciya, kuma son zuciyan yana batar da shi. Ka yi riko da son zuciya, son zuciyan yana batar da kai, baka ma sani ba. Manzon Allah ya ce tir da wannan mutumi. Bi'sal abdu abdun ragabun yuzilluhu. Manzon Allah ya ce tir da bawa, bawan da ya zamanto yana da kwaɗayi, kwaɗayin nan yana bashi kaskanci. Ya taho da ragabun, amma anan ya kawo masa bamma, rugubun yuzilluhu. Asalin hadisin ya zo da ragabun, ra'un da fatha, gainun da fatha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mutane biyu a cikin hadisin nan. Ya ce tir da bawa wanda yake bin son zuciya, son zuciyan nan yana batar da shi bai sani ba. Tir da bawa wanda ya kasance yana da kwaɗayi, kwaɗayin nan yana ƙasƙantar da shi amma bai sani ba. Babu shakka idan mutum ya bi kwaɗayi to yana tare da ƙasƙanci, wanda ya zo cikin karin magana Bahaushe, inda kwaɗayi to da wulaƙanci, wanda shine abin da manzo Allah yake cewa ragabun yuzilluhu, kwaɗayi da yake ƙasƙantar da mutum. Wannan ya taho a kitabu sunna, saboda in ka dubi waɗanda suka ruwaito hadisin, da farko ya ce akhbarana Abubakar bin Abi Asim. Ibn Abi Asim mun yi magana a baya, yana da littafi da ake kira Kitabus Sunna. To wannan Kitabus Sunna din ya kawo hadisin a cikin shi, wanda ya zo yana tare da Zilalul Janna, takhrijin da Albani ya masa, shine ma hadisi na 9. Kuma hadisin ya zo a littafin Silsilatu Da'ifa da hadisi na 2026. Amma hadisin isnadinsa yana da rauni. Yanda hadisin ya taho, akwai riwayar da ta zo a cikin Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi sifati awanil haudi, an Asma bint Umais al-Khas'amiyya qalat, tace sami'tu Rasulullahi yaqul. Akwai hadisin da Asma'u bint Umais ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin sai ya zama yana kama da wannan hadisin da muka karanta, hadisin Nu'aym bin Ammar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'sal abdu abdun takhayyala wa ikhtala. Tir da bawa wanda ya zamanto yana takama a tafiyar shi. Idan mutum yana takama a lokacin da yake tafiya, manzon Allah ya ce tir da shi. Me yasa? Sai manzon Allah ya ce wa nasiyal kabiral muta'ali. Duk mai tafiya yana takama ya manta Allah babba, Allah mai ɗaukaka. Idan ka san akwai Allah, ba za ka yi takama wajen tafiyar ka ba. Manzon Allah ya ce bi'sal abdu abdun tajabbara wa atada wa nasiyal jabbar al a'la. Tir da bawa wanda ya zamanto mugu, wanda ke mugunta ya manta wanda ya fi kowa ƙarfi, shine Allah. Idan mutum yana mugunta, shi yasa manzon Allah ya ce nasiyal jabbar al a'la.